Poll, kamar za a ce a kacici-kacici a group ɗinki, za ki shiga nan, za ki taɓa wannan alaman na inda kike selecting to abin da za ki tura a group. Idan kika taɓa shi, za ki ga option kamar yadda muka sani, akwai gallery, contact, kamar da sauransu dai da muka sani. Kika taɓa, ga su. To idan kika lura, wannan gashi gallery, wannan kyamara, za ki ɗauki hoto, wannan document, wani duk PDF ɗin za ki tura a can za ki shiga. Wannan audio kamar waƙa da sauransu. Wannan kuma catalog ɗinki idan kina amfani da WhatsApp Business kenan. Wannan quick reply shi ma mafi yawanci kaman WhatsApp Business kawai ke da shi. Wannan to shi ne ake creating kacici-kacicin da shi, wannan da na zagaya. To idan kika taɓa shi, za ki ga option kamar haka. Wannan gurin nan inda aka sa ask question ɗin, ga shi nan, nan ne za ki yi rubutu a wannan saman layin, nan za ki rubuta tambayan ki. Nan kuma da aka sa option nan na farko, za ki iya, nan ne za ki sa amsa na farko, nan ki sa amsa na biyu. Idan kika rubuta kamar yanzu, bari mu yi misali, sa menene sunanki, ko sa wane jinsi, clicking wasu can inda mutum zai sa sunan shi, sai nan wane jinsi, kamar irin a ce form ne haka mutum zai cika. Sai option na ɗaya mace, option na biyu namiji. Kin ga idan amsoshin da kike so ki sa fiye da ɗaya, kina cika na biyu, za a sake ƙaro miki wani option. Kun ga ina taɓawa wani option ya ƙaru. To haka ne, haka ne, haka ne. In amsa ya kai nawa kike so? Kin ga nan na sa MM an iri ɗaya ne, ke ga ba zai yiwu a ce kamar amsa iri ɗaya, ko da exam ce haka za a iya ya nuna miki cewa iri abu ɗaya kika saka. To idan kika gama sanya option ɗinki, a nan da kika ga an sa wannan alamar multiple answers ɗin, ana nufin mutum su members ɗin group ɗinki za su iya zaɓen fiye da amsa ɗaya. Kuma wannan ke ga ba zai making sense ba. Mutum zai zaɓi amsa ɗaya ne matsayin amsan shi. To sai ki idan taɓa wannan zai koma off. Idan kika mai da shi off, sai ki taɓa wannan alaman send. Kin taɓa shi, alaman shi tambayan da amsoshin da kaɗe kalagen zai shiga a group. Kamar da kike gani, ga shi nan. Ga tambayan mu kuma in mutum zai amsa, ga shi mutum zai ce wani zai zaɓi wani jinsi yake, mace ne shi ko namiji ne shi, ko kuma wannan M ɗin. To shi ne. Kuma ba kowa ke iya yin shi ba, sai wanda yake a admin, wanda ba wanda yake admin nake so in ce ba, ba kowa zai iya viewing bot ba, sai wanda shi ya creating ɗin abun, shine zai iya viewing da wa da wa yayi zaɓe. Kamar da kuke gani, ga shi nan inda aka sa view bot. Idan kowa gama sanya amsan shi, za ki taɓa shi, zai nuna miki ko da wa da wa ko mutum nawa ne ya zaɓi mace, mutum nawa ne. Dama nan wurin zero ɗin nan zai nuna miki tun kamin ki shiga. Da view bot ɗin za a nuna miki wane wane ne ya zaɓi mace, wance wance ce ta zaɓi namiji. Haka ne abun, da fatan kin fahimta. Na gode.